Ba ma magana tsaro ɗaya ba. Ahmed tabbas ya yi aiki, amma aikin banza. Dun duk Sokoto babu inda an kai abu capital project tun hawan Ahmed zuwa yau. Shekara 3 da sun ka gabata. In bancin a yi round henti, shi ɗaya abin da aka takama da shi aka talla. Sunana Abubakar Muhammadu Jibo, wanda aka fi sani da Abu Jibo a kafafen sadarwa na zamani. Na ci karo da bayanai na mai girma mataimakin gwamna Idris Gobir, inda ya yi maganganu da dama kan sha'anin da ya shafi tsaro, ci gaba da ayyukan da gwamnati su ta yi, har yake haɗa su da gwamnati da ta gabata ta mai girma Sanata Aminu Tambuwal. Eh, sosai gaskiya, don kusan kaga irin ga al'ada ko tarbiyya tamu, bai kamata irin wanda ka girma ya girme ka ka ce ya yi ƙarya ba ko kuma wani ba, a'a. Amma kalaman shi suna da gyara sosai da sosai, musamman maganar matsalar tsaro da ya yi ta nanatawa cewa gwamnati ta yi abin da aka yi na magance matsalar tsaron, wanda ni ina ganin samsam ba haka ba ne. Musamman in ka dubi cewa shi kan shi da wannan yankin hito na gabashin Sokoto, abin kunya na da takaici da bakin ciki a ce iri ne har ya ga yana da wani guts da zai hito ya ce wai an samu tsaro, matsalar tsaro ta an samu sauƙi sosai compared to gwamnati da ta gabata. Ni gani na duk shugaba wanda ya ansa suna na shugaba, baka ganin lehin wata gwamnati da ta wuce. In har ka san ganin lehi za ka yi, mista tun farko kace kana iyawa a zaɓe ka. Wurin yaƙin neman zaɓe sun yi ta campaign da matsalar tsaro, kowa ya sani, gidajen jaridu, gidajen rediyo da talabijin, babu inda ba su shiga ba. Shi kan shi mai gidan shi gwamnan, babu irin kalar rantsuwar da bai yi ta cewa in kuɗin Sokoto suna ƙarewa zai magance matsalar tsaro. Sai ga shi da radda ya hau har yau, kila in ya yi magana tsaro babu wani abin a zo a gani. Shakka babu, domin shi kan shi deputy governor ɗin yanzu haka garinsu, ƙauyensu inda ya hito, duk an kora mutane sun wace. To in har an samu tsaro, don Allah shi ya kamata ya toye wannan magana. Akwai yiwuwa ma ni nika ganin in lokacin siyasa yayi, duk da misali ma tun yanzu ga ni sun hana hitowa da abubuwa na yaudara kamar yadda sun ka saba. Don kowanne hirar tashi, duk wanda ya saurare ta ya san yaudara ta misali, amma duk wanda kuma adda hankali da basira ya san yanzu kan magire ya waye, kowa ya gano wanda an na ƙwarai, kowa ya gano mugu tsakanin wagga gwamnatin da gwamnatin da ta gabata. Da ranar da an ka yi kwamishinan 'yan wa'annan kayan aikin da ya sun ka faɗi, baka taɓa ganin inda wata ƙaramar hukuma ko wani ƙauye inda an ka yi aiki da wa'annan abubuwan ba. Hatta da wa'annan security personnel da an ka ƙirƙiro, na manta sunansu, ko su in ka bincika yanzu babu inda suka aiki. Don me? Babu kulawa. Amma in ka duba ita kuma gwamnati da ta gabata, in security personnel yau sun yi demand sun ce suna buƙatar miliyan 10, to Tambuwal zai ƙara musu over ga abin da sun ka faɗi. Don me? Don dai a samu dai wannan lalurar kar ta yi yawa. Sai gashi kuma yanzu abin ya ma taɓarɓare gaba ɗaya, kwata-kwata babu inda adda zaman lahiya Sokoto. Wagga babu magana gwamnati ciki, don in ka duba shi kan shi Sanata Lamidon shekaran jiya sanarwar da ya ta cewa ya hita daga jam'iyyar APC musamman saboda matsalar tsaro na. Yau da gwamnati da gwamna sun ba shi haɗin kai, quite sure shi yana da niyya da manufa ta ƙwarai don yanki ne na yana da kishin yanki ne. Wala da babu abin da zai sa yana bisa sanata ya ce ya hita jam'iyya mai mulki saboda ɗaya wannan matsala ta tsaro. Inda ku sun ba shi haɗin kai da haka ba ta faruwa. Babu, ba ma magana tsaro ɗaya ba. Ahmed tabbas ya yi aiki, amma aikin banza. Dun duk Sokoto babu inda an kai abu capital project tun hawan Ahmed zuwa yau. Shekara 3 da sun ka gabata. In bancin a yi round henti, shi ɗaya abin da aka takama da shi aka talla. Yau ko duk mutum mai ilimi, mai hikima, in ka dubi irin maƙudan biliyoyin kuɗin da gwamnoni ka samu, gwamnatin jihohi ka samu, wallahi abin kunya na a ce wai a yi ma roundabout fenti wai shi abin talla. Ita maganar matsalar tsaro amma aje ta gehe. Ban tunanin yau Ahmed na iya shiga mota ya tai Tangaza ko Isa ko Sabon ya ce musu ya yakon neman zaɓe ya zo, ya ce musu mi da ya yi musu mi, babu. Ai ba jam'iyyar ADC ta za ta ƙalubalanta APC ba. Al'umma da mutane da talakawa da bayan Allah suna za su yaƙar jam'iyyar APC.
So kowace jam'iyya ko coalition na ko haɗaka ko ma mina na, da yadda Allah da al'ummar Najeriya miliyoyi bayan Allah waɗanda safe rana dare ba su da abin da suka yi ba roƙon Allah ya kawo musu ƙarshen mulkin APC ba. To ban tunanin akwai wani abu wanda ya wuce a haɗin kan al'umma, kuma al'umma yanzu sun gano gaskiya, sun san bambancin na ƙwarai da mugu.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.